Mu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri da kamar yadda tun da fari sanarwa ta gabata cewa a daidai wannan lokaci muna tare da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, wanda tuni ya shigo wannan zaure namu na gabatar muku da shirye-shirye daga nan farin cikin al'ummar Rahama Radio da ke yaɗa shirye-shirye akan mita 97.3 a zangon FM. Za mu kasance ne tare da Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda tsawon sa'a guda kamar yadda aka saba. Muna sukuwa da zamiya game da abubuwan da ke ci gaba da garawa a fage na siyasa. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida da kuma masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna yi wa Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda lale marhaban da kasancewa da mu a cikin wannan dare.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ga dukkanin masu bibiyar al'amura dai kuna sane da halin da aka samu kai a ciki tun bayan wasu hukunce-hukuncen da kotunan sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe suka yanke, hususan idan aka yi hadani da hukuncin da aka yi akan kujerar gwamnan jihar Kano da ma irin abubuwan da suka biyo baya, tunda an ji irin matakai da jami'ai gami da magoya bayan jam'iyyar NNPP da ake ganin cewar an soke wa nasarar suke ɗauka, wanda yanzu ake ganin cewar ma abin ya kai jallin a dangana zuwa ga su hukumomi a ƙasashen ƙetare, hususan Tarayyar Turai da ƙungiyar raya tattalin ƙasashen Afirka gami da ƙasar Birtaniya da ma ƙasar Amurka, domin kai koke kan yadda suke jin cewar ana neman a yi musu ture kaza kwashe ƙwai. Da gabanin mu kalli wannan batu, bari mu faro daga sama, tunda a karon farko bayan ɗarewar karagar mulki a wannan shekara da muke ciki ta 2023, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana a gaban 'yan majalisu da suka haɗa da majalisar wakilai gami da takwarorinsu na dattawa, da ya gabatar musu da kasafin wannan shekara ta 2024 da muke shirin shiga. Kuma kun ji bayanan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a gaban 'yan majalisu, duk da kasancewar a ce baya ta haihu bayan ficewar shugaban ƙasa daga zauren. Amma bar mu kalli yadda Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda ya kalli wannan bayyanar shugaban ƙasa a karon farko, inda wani lokacin akan ji irin yadda ake ƙarewa da 'yan majalisu da kuma ɓangaren zartaswa, hususan idan shugaba ya je gabatar da kasafi gare su, idan musamman aka samu wani takun saƙa a tsakaninsu. Yaya kuka kalli wannan abu da aka yi, tunda an ce an yi lafiya an kammala lafiya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ya ƙara mana san ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya da waɗanda suke jin mu a manhaja ta zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Abbas, ka san shi yanayi a koda wanne lokaci, lokacin da ka tsinci kanka a cikin irin wani yanayi, to da wannan yanayin za ka yi amfani da shi. Babu shakka mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya je ya mika budget a wajen 'yan majalisar tarayya, wanda bayan ya tafi kuma har wata kunji-kunji ta ringa fitowa cewa ya je ya mika budget, babu wata takarda a ciki, babu wani menene da sauransu. To ka san haka irin wannan, duk abin da baka sani ba, to kar kai ƙarya a kansa ko kuma ka yi sharshi a kansa. Ba mu san meye dalili ba, ba mu san kuma meye hujjar da shi Bola Tinubu i wannan ba, ba mu san kuma meye dalilin da mashawartansa suka ba shi a yi wannan ba. Amma ni a hange na, a mahanga ta siyasa, watan ni ina ganin kamar akwai ɗan kuskure a ciki. Ban san kuma wani ko wata doka ta Najeriya ta ba da wani umarni na cewa idan an yi kaza an yi kaza daidai ne da irin wanda za a je a kai kayayyaki, tunda mu ba mu taɓa ganin irin wannan ba a Najeriya. Duk shugaban da ya je zai kai budget, zaka ga cewa akwai shi a rubuce da sauransu, ga manufa, ga inda za a yi, ga za a sa kuɗi waje kaza, za a sa kuɗi waje kaza. To amma wannan babu. To amsa ita ce, ku 'yan jarida Ya kamata ku matsa mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu mai dalilin da aka haka dan a gamsar da 'yan Najeriya, a gamsar da manufar gwamnatinmu. Amma na tabbata cewa ruwa baya tsami banza. Sai dai za mu bibiya mu ga mai dalili a matsayinmu na 'yan Najeriya wanda muke da 'yanci. Tsarin mulki na ɓangare na 39 ya ba mu dama mu faɗa albarkacin bakinmu. To za mu zuba ido, za kuma mu bibiyi maye dalilin da aka yi hakan. Wannan ina ganin shine amsar da zan iya bayarwa.
To amma kwamanda, matsayin gwamnatin ku ta yi alkawari cewar za ta warware tarin matsaloli da suke da nasaba da tattalin arziki, wanda a karon farko wannan shine kasafi da ya fi kowanne yawa, kimanin naira tiriliyan 27 ko fiye da haka ma shugaban ƙasar ya gabatar a wannan kasafi, wanda ake sa ran a cikinsa ne za a warware rashin aikin yi da wasu matsaloli da suka addabi al'ummar ƙasa. Gwaninka Sanata Kashim Shettima shi yake jagorantar kwamitin tattalin arziki. Anya kuwa idan aka yi hadani da yanayin tarin bashin da ake ganin an kunsa a ciki, akwai yiwuwar za a iya haifar da ɗa mai ido a cikin wannan tsarin?
Da yadda Allah subhanahu wa ta'ala za a iya, saboda ba don wani abu ba, ni na san waye Kashim, waye kuma manufofin Kashim akan gwamnati, maye manufofin Kashim akan al'ummar Najeriya, maye manufofin Kashim akan Najeriya. Kashim mutum ne jarumi, mutum ne wanda yake da tunani, mutum ne mai basira, mutum ne mai hangen nesa, mutum ne mai ɓata dare domin ya tunanin ya za a samo mafita ta wannan al'amari. Don haka ni bana jin komai, insha Allah za a samu mafita, duk da dai akwai ɗimbin bashin. To amma mutane kasi zaton cewa ko menene a ce Kashim za a ɗorawa. Ya kamata kowane mutum idan zai yi hukunci, ya yi hukunci da tunani da hankali da kuma basira da kuma irin yanayin da muka tsinci kanmu a cikin mu Najeriya. Kada ka je ka ɗauko wani abu ka ce ai Kashim tun da shi ne ciyaman, mai isa bai yi kaza ba, mai isa bai yi kaza ba. Kashim ba muhasun ba ne, don haka ba wahayi ake sauka masa ba. Ina da basirar da zai iya yin komai a ƙasar nan. Duk abin da ka bar masa a ƙasar nan zai iya yi Kashim, na tabbata, saboda Allah ya bashi wannan basira, kuma ina da ƙarfin zuciya, kuma mutum ne da itashi da gwagwarmaya, mutum ne da itashi a manyan gida, mutum ne da ya tashi a tarbiyya irin ta riƙon amana, mutum ne kuma da ya tashi a tarbiyya watan ta ilimi da sanin mutuncin mutane da sanin mutuncin Najeriya da sanin mutuncin 'yan Najeriya. Bi iznillah Kashim zai iya, tunda shi kansa Ahmad Bola Tinubu ya san waye Kashim, kuma ya ɗauki wannan ciyaman ɗin na kula da tattalin arziki ya bashi. Ya san cewa zai iya, ya fi mu sanin waye Kashim a wajen maganar watan tattalin arziki, domin shi zaka ga cewa tun lokacin da yake aiki a banki har ya kai kwamishina na kuɗi a Borno, har Allah i bashi gwamna, har Allah i bashi sanata, har Allah isa i zama mataimakin shugaban ƙasa, Kashim Shettima ba a taɓa ganin gajiyawarsa ba. Yanzu idan ka je duk ayyukan da iya a Maiduguri lokacin da yake gona, wallahi azimu kamar yau aka yi su, saboda an yi su da inganci. In ka je ka duba makarantu da i, ka je ka duba masallatai da i, ka je ka duba gine-gine na gwamnatin da i a Maiduguri, wallahi yanda ka san yanzu aka yi su haka yake. Yanzu idan ka je firamare din da igingina da sauran sakandare, wallahi zaka ɗauka university ce. To shi yasa Kashim na san shi ƙwarai da gaske, mutum ne wannan yace idan yace eh eh, in yace a a a a. Kuma Kashim baya ƙarya irin ta sauran mutane ko ya yaudara. Kashim sai ya tsaya yayi nazari kafin ya baku amsar wani abu, ko kuma idan an ɗora masa aikin sai ya ce ga yanda zai yi, ga yanda zai, sai ya fito muku da abin fulla fulla domin kada ya bar ku a cikin duhu, sannan kuma ya zo ya ci gaba da aikatawa. Tattalin arzikin Najeriya zai gumbara, kuma duk wannan abubuwan da ka sani, rashin aikin yi da wane ne da tsaro da menene duka, insha Allah bi iznillah Allah zai taimaki Kashim, Allah zai riko da hannayen Kashim, Allah zai iya wa Kashim, domin shi kullun Kashim abin da yake cewa ni ba mai iyawa bane, Allah kai kake iya mu. To Allah na miƙa maka wannan aiki da aka ɗora mini, Ubangiji kai mini jagora. Kullun Kashim Shettima manufarsa kenan, niyyarsa kenan, ƙudurinsa kenan, kuma ina da kyakkyawar zuciya wacce take ambata alkhairi tun daga cikin zuciya har ya zuwa cikin bakinsa.
Don haka fata muke, muna wa Najeriya fatan alheri, kuma muna wa Kashim fatan alheri, domin mun san da yadda Allah Subhanahu wata'ala Allah zai iya masa, domin bai dogara da kowa ba sai da Allah Subhanahu wata'ala. Allah da ya kai shi wannan matsayin, to zai kuma ba shi ikon bi iznillah wannan ayyukan da aka ba shi, Allah zai taya masa, Allah zai riko da hannayensa. Kuma ina tabbatarwa da 'yan Najeriya, gwanin Arewa, shugaban tafiyar Arewa a siyasa, jagoran tafiyar Arewa a siyasa, Kashim Shettima, Allah ba zai gajiyar da shi ba. Allah zai taimake shi, Allah zai buɗa masa wasu hanyoyin da bai taɓa sanin akwai su ba. Allah zai kawo masa gudunmawarsa da agajinsa yadda kowa zai gamsu cewa eh, lalle abin da kwamanda yake faɗa mana akan Kashim gaskiya ne. Kuma na tabbata duk magoyin bayan Kashim ba zai ci kunya ba. Shi yasa muka yadda da shi, muka yadda shi ne jagora a Arewa, muka yadda shi ne mai haɗa kan Arewa, muka yadda shi ne shugaba a Arewa, sannan muka yadda shi ne jagoran jama'iyyar APC a Arewa, domin shi Allah ya ba mulkin. Ban ce maka a'a wai ba shugaba ne gaba ɗaya na Najeriya ba, amma dai muna so mu takaita al'umma su fahimci cewa kowanne ɓangare a ƙasar nan akwai jagororinsu. To mu ba mu da jagoran da ya huce Kashim. Mun dogara da Allah, yanzu mun dogara da Kashim. Tsaronmu da tattalin arzikinmu da nemo wa yara aiki da sauransu, duk mun dogara da Allah, amma yanzu mun dogara da Kashim Shettima, shine zai yi jagoranci da yadda Allah Subhanahu wata'ala al'ummar arewacin Najeriya su fita daga wannan yanayi. Kuma na san ina da mashawarta masu kyau, ina da mashawarta na gari, ina da mashawarta masu amana. Ka san shi tun da ike lokacin banki da irike banki, wallahi har yanzu mutanensa tare ike da su. Daga lokacin da i zama kwamishina, daga lokacin da ya zama gwamna, bai canza mutane ba. Aminansa mutanen arziki, mutanen kirki, mutane waɗanda suke gaya masa gaskiya ba don abinsa ba. Ya san, sun san cewa yau idan ya yi abin kirki, su suka yi abin kirki. Don haka ba magana aljihunsu suke ba, suna magana tunanin ya za a yi Kashin amanar da Allah ya ɗora masa, Allah Ubangiji isa ya sauke ta lafiya. Ya za mu taimaka masa, mu ba shi gudunmawa domin ya fitar da 'yan Najeriya kunya, domin Allah ya fitar da shi watan amanar da Allah ya ɗora masa, Allah Ubangiji ya sauke masa ita, sannan ya zama mutum ne mai farin jini, mai kwarjini, mai imani, mai daraja, mai ɗaukaka. Wannan Allah ya yi kullum kullum galibin waɗanda suke jikin Kashim haka ne yanayinsu, haka ne kuma yanayinmu. Fatanmu yau idan Kashim ya ci nasara, duk mu ɗin nan mun ci nasara, Arewa gaba ɗaya ta ci nasara. Yau idan Kashim ya kasa, Arewa ce ta kasa.
Wato shine wakilin Arewa kenan?
Shine wakilin Arewa, ba ina Kwarai da gaske, Allah ne ya ce, ba wai mu muka yi ba, shi ya bashi mataimakin shugaban ƙasa, kuma mataimakin shugaban ƙasa a Arewa, kuma Arewan musulmi, sannan shugaban ƙasar musulmi, Ahmad Bola Tinubu.
a gwamnatin Bola Tinubu.
Allah ya ƙara yarda da su, yi musu jagoranci. Mun yadda Allah ya yi mana komai da komai, mun yadda Allah ina ƙaunar mu, mun yadda Allah ina son mu. Fatan mu Allah ya musu jagoranci. Matsala da muke da ita ta tsaro a arewacin Najeriya, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Sannan kuma Kashim Shettima masanin tsaro ne. Muna sake tunatar da kai, mai girma Kashim, North West, arewa maso yamma, halin da muke ciki. North East ko dama ɓangaren ka ne, ka san abin da ake ciki, domin a nan ka hori da sanin tsaro. To muna fatan mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ba abin da muke buƙata a wajensa yanzu illa mu ga tsaron mu ya inganta. In tsaron mu ya inganta, tattalin arzikin mu na arewa ya dawo, domin zaka ga ba abin da muka dogara shi irin noma da kiwo da sana'o'in hannu. To yau aka ce muna da tsaro, irin abin da za mu noma yanzu ka duba, idan ka duba North West ɗin nan, zaka ga mutum dai ina yin buhu sama da buhu 10,000, sama da buhu 20,000. Amma yau saboda 'yan tada ƙayar bayan nan waɗanda ba sa kishin ƙasar, yau an waye gari mai noma buhu 10,000 babu buhu 1,000, saboda ba za a baka ma ka je gonar ka noma ba. To wannan mai girma Ahmad Bola Tinubu ita ce ta dame mu, mu samu zaman lafiya, talaka i walwala, talaka i zama ina cikin nishaɗi, ba ina cikin kuncin rayuwa ba. A gaskiya talakan arewa ya mana halacci, domin halaccin da ya kai mu ita ta sa yau Ahmad Bola Tinubu ya zama shugaban Najeriya, Kashim Shettima ya zama mataimakinsa, kuma ba dan wani abu ba, darajar masu daraja. Mun zaɓi Ahmad Bola Tinubu a arewa wallahi saboda Kashim, saboda mun san Kashim ƙaninmu ne, yayanmu ne, ɗanmu ne, kuma ɗan uwanmu ne, Shi isa muka tabbatar cewa Larabar da za ta fidda takuwa tun daga Talata ake gane ta. Mun san Kashim, mun san abin da yi a Maiduguri, mun san kuma ɗan dangi ne mai zumunci, mai son addinai. Shi yasa muka ga cewa ya dace a ɗauko. Kuma Allah da iko yake, yanzu kamar irin su Babachir, sai Allah ya kunyata su cewa wai ya ga yanda za a yi ticket Muslim to Muslim a ci zaɓe, saboda ya mance da Allah. Sai Ubangiji ya ƙaryata shi. Allah Ubangiji sai ya ba Muslim Muslim ticket. Sannan kuma bayan an yi Muslim Muslim ticket, sai Allah isa kuma al'umma suka zo suka zaɓa. Mutanen Arewa mun wa Bola Tinubu halacci fiye da mutanensa da suka fitarce masa, suka kada shi a jiharsa ta Lagos. Amma mu muna Arewa muka ɗauka muka ce ɗanmu ne, saboda mu ba ma nuna ƙabilanci ko ɓangaranci. Mu mutanen arewacin Najeriya mutane ne mu masu zumunci, masu mutunci, masu yakana tare da talakawanmu. To muna fata, abin da nake fata ga talakawan Najeriya, su yi haƙuri. Wallahi mafita tana nan tana tafiya, za kuma ta zo. Babu abin da yake tabbatacce banda ikon Allah Subhanahu wata'ala. Ni na tabbata za mu ji daɗi a gwamnatin Ahmad Bola Tinubu tare da mataimakinsa Kashim Shettima. Babu shakka wannan ba abun wani tunani bane a gare ni. Bi iznillah za mu ji daɗi. Kuma duk waɗanda suke kyakkyawan zato su ci gaba da addu'a. Waɗanda kuma suke so sai sharri ya samu Najeriya, ko kuma Kashim ya kasa, ko Ahmad Bola Tinubu ya kasa, to daɗi na abin ba a hannunsu ike ba, a hannun Allah Subhanahu wa ta'ala yake. Kan mutanen da za su ce Allah iwa dare da wannan mulki da sauransu, mutum 10, insha Allah sai kaga mutum 100 suna wa shugabanninmu fatan alheri. To kaji, ni ina da ƙarfin gwiwar addu'ar talakawa. Addu'a talakawa karɓaɓɓiya ce. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, wallahi mafita za ta zo. Wannan halin da muke ciki, da yadda Allah Subhanahu wata'ala jarraba mu zai, kuma an jarraba ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Duk annabawan da Allah ya halitta babu wannan Allah bai jarraba ba, kuma dan yana son akwai annabin da Allah yake so irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama? Ya jarrabe shi da talauci, ya jarrabe shi da yaƙe-yaƙe, ya jarrabe shi da ƙiyayya daga cikin danginsa, sannan ya jarrabe shi da abubuwa da yawa, amma daga ƙarshe ice yayi haƙuri shine da nasara. Babu halin ka duba irin abin da ya faru a Taif gare shi, amma duka Allah Ubangiji yau sai tarihi. Yau ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine ba wanda yafi kowa daraja, yafi kowa ɗaukaka a wajen Allah, amma Allah ya jarrabe shi. Dan haka idan an ce ya jarrabi gwamnatin mu ta ƙarƙashin Kashim Shettima da kuma Ahmad Bola Tinubu, ni bana mamaki. Amma na tabbata ba'adul watan kisra yusra, ko kuma ba'adul yusra kisra. Wannan ni na tabbata cewa za mu samu mafita da yadda Allah Subhanahu wata'ala. Waɗanda suke fatan Najeriya ta gaza au gwamnatin mu ta gaza, su ne gajiyayyu, kuma su Allah zai gajiyar, kuma insha Allah burinsa ba zai ci gaba, kuma bakin ciki sai dai isan yanda zai da su. Amma abadan wallahi ba za su samu kwanciyar hankali a gwamnatinmu ba, ba don wani abu ba, abin da suke so mu kasa, to Allah ba zai ƙasar da mu ba. Allah zai taimake mu riko da hannayen shugabannin mu Ahmad Bola Tinubu da Kashin Shatima. Wannan shine nake wa 'yan Najeriya albishir da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala.
To kwamanda, tun da su waɗannan gwanaye naka tasu ta nuna a hannunsu, kotu ta kammala komai a kansu.
Gaskiya.
Mu kalli waɗanda su kuma suke za a iya cewa ruwa tsindum kusa da kada, kamar yadda suke faɗa. Ana ta jiran lokacin da kotun.